Ya ce domin na zaton ba shi da wani amfani a cikin wannan yaƙi da za mu tafi. Shawarar da na yanke a zuciyata ita ce mu bar shi a nan gida domin ya jiyar jikinsa. Ko daga faɗin haka sai Hebru ya ga hawaye ya zubo daga cikin idanun Sarki Maharas. Cikin razani Hebru ya dube shi ya ce, ka gafarce ni ya shugabana, idan har wannan furici nawa ya ƙona maka rai. Ko da jin haka sai Sarki Maharas ya miƙe tsam daga inda Gimbiya Malaifa ke zaune, sannan ya dawo dab da Hebru ya durƙusa a gabansa bisa gwiwoyinsa, ya dafa kafaɗinsa da hannayensa biyu suka ƙura juna ido, sannan ya ce, ya kai babban masoyina kuma abokina aminina, a yau ina mai neman gafara a gare ka domin na tauye ka a rayuwa kuma na nisance ka, alhalin kai ne mutumin da ya kamata na fi janyowa a jikina. Ka sani cewa ba a san raina ne hakan ba, sai domin kawai na inganta rayuwarka da ta ɗanka da kuma tawa. Domin idan na ja ka a jiki ba za ka yi nisan kwana ba a duniya, haka ma ɗanka. Duk abin da ka ga na yi maka da kuma wanda ne wa ɗanka ba a kan ƙiyayya ba ne, sai domin soyayya da kuma bin umarnin mai girma Darbuza da na marigayi Sarki Hubaru. A halin yanzu baka ƙaunata ko kaɗan a cikin zuciyarka, kuma duk abin da nake faɗa a yanzu kana jin sa ne tamkar tatsuniya. Lalle nan gaba za ka gasgata zance na kuma za ka yi kuka da idanunka a lokacin da babu ni. A sannan ne za ka ji cewar babu mutumin da kake son gani kuma kake son ka nemi shawararsa face ni ɗin nan. Ya kai abokina, ka yi tunani zuwa shekarun baya da suka gabata, tun sa'ad da muna yara ƙanana kawo zuwa girmanmu, da yadda aka yi na zamo sarkin birnin nan, da kuma yadda aka yi kai ka zamo sarkin yaƙi na har muka yi aure a lokaci guda. Ka dubi irin dangantakata da kai a wancan lokaci da shaƙuwarmu, sannan ka dubi dangantakarmu a yanzu. Shin baka mamakin yadda aka yi dangantakarmu ta rushe? Lallai a yau ne zan faɗa maka wani sirri wanda ban taɓa gaya maka shi ba, amma sai bayan ka bai wa ‘'yata Malaifa labarin rayuwarmu ta baya, da yadda aka yi na auri mahaifiyarta, da kuma yadda na shiga tashin hankali bisa rashin samun haihuwa, har ka sai da rayuwarka ka samu mun magani muka waraka daga baƙin ciki ni da mahaifiyar Malaifa. Lokacin da Sarki Maharas ya zo daidai na zancensa, sai idanun Hebru suka cika sharkaf da hawaye. Ya dubi Malaifa cikin tsananin tausayi ya ce, ya ke ‘'yarmu, ki saurara da kyau domin ki ji wannan labari mai ɗauke da ɗimbin abin tausayi da ban al'ajabi, domin ki san irin dangantakar da ke tsakanina da mahaifinki. Ko da jin wannan batu sai Malaifa ta tattara hankalinta a waje ɗaya ta ƙura sarkin yaƙi Hibir idanu, shi kuma sai shiga bata labari kamar haka. A wasu shekarun baya da suka gabata, zamanin da Sarki Huzba ke mulki a nan birnin Darul Mahbur, ni da mahaifinki Sarki Maharas mun kasance fadawan Sarki Huzba, waɗanda aikinmu kawai shine tsaron lafiyar sarki. Duk inda sarki zai je muna tare da shi, kuma ko ƙuda ba ma yarda ya sauka a jikinsa. Mahaifin Sarki Maharas ya kasance ƙasar gumin matsafi, don haka ya gaji tsafi ainin kuma ya shahara. Bisa wannan dama da ya samu ne sarki ya zaɓe shi a matsayin ɗaya daga cikin dakaru masu tsaron lafiyarsa. Ni kuwa mahaifina shine sarkin yaƙin birnin Darul Mahbur. A wannan lokaci tsufa ya riske shi ainin har ta kai cewa baya iya fita yaƙi. A wannan lokaci ban fi shekaru 15 ba a duniya, don haka ni ke wakiltar mahaifina a duk harkokinsa, saboda kasancewar bai fi ni sadaukantaka ba, har ma ina iya yin abubuwan al'ajabi waɗanda shi baya yin kamar su. Sau uku muna tserar da rayuwar Sarki Huzba a lokacin da wani babban abokin gabansa ke kawo masa hari don halaka shi. Hari na farko a wani yammaci ne da Sarki Huzba ya fita rangadi zuwa bayan gari, inda muka shiga wani daji da ake kira Furus. A rayuwar Sarki Huzba Babu abin da yake sha'awa sama da yin su a cikin kogi, kuma da kansa yakan shiga kogi ya jefa fatsa ya kamun kifi. A cikin dajin Furus akwai wani babban kogi da ake kira Baharzul. Shi dai wannan kogi yana da girman gaske, kuma akwai mugun halittun ruwa a cikinsa masu yawa, musamman manyan kadoji. Kwata-kwata masunta ba sa yin su a cikin kogin Baharzul saboda sanin haɗarin da ke cikinsa. Lokacin da muka zo za mu gifta ta gaban kogin na Baharzul tare da tawaganmu, sai Sarki Huzuba ya ce ya tsaya a bakin kogin. Ko da jin haka sai hankalin gaba ɗayan dakarunmu ya dugunzuma, domin sun san halin sarki zai iya cewa sai an shiga cikin kogin ya yi so. Ni da Maharas ne kaɗai hankulanmu ba su tashi ba, domin mun yarda da kanmu. Kawai sai sarki ya dube ni kuma ya dubi Maharas ya ce, ina son zan shiga cikin kogin nan na yi so, don haka sai ku biyo ni ciki, domin na san cewa ku kaɗai ne za ku iya biyo ni. Nan take sarki ya sauko daga kan dokinsa, ya ɗauki fatsarsa ya faɗa cikin kogi. Cikin sauri ni da Maharas muka bi shi, muka sa shi a tsakiya. Ni ina daga bayansa, Maharas yana daga gaba. A duk daƙiƙa 5 sai Maharas ya dubi tafin hannunsa, domin a jiki yake ganin abin da ke cikin ƙarƙashin kogin. Da zarar ya ga wani mugun abin ya taho inda sarki yake, sai ya sanar da ni. Kawai sai ne nutsu a ƙasa na tara abin komai haɗarinsa, sai na kashe shi da ƙarfin tsiya. A cikin abin da bai kai rabin sa'a ba na kashe manyan kadoji uku. Sai da Sarki Huzuba ya shafe sa'a guda yana so, amma ko kifi ɗaya bai kama ba. Har ya haƙura ya ɗaga ƙafarsa da nufin ya daina ya fita daga cikin kogin, sai ji fatsarsa ta yi nauyi matuƙa, ba zai iya ɗago ta ba. Cikin mamaki ya dubi Maharas ya ce, ya kai boka ɗan boka jikan bokaye, wai shin wanne irin kifi na kamo ne haka mai girma da nauyi da har na kasa ɗago shi sama? Maharas ya dubi tafin hannunsa sai ga babu komai a cikin fatsar. Cikin kaɗuwa da zaro idanu Maharas ya dube mu ne da sarki ya ce, ni kan ban ga komai ba a cikin fatsan nan. Tabbas muna cikin tashin hankali. Duk yadda aka yi wani mugun abu ne mai ƙarfin sihiri ya shiga cikin fatsarka. Kafin ni ko Sarki Huzubu mu ce wani abu, kawai sai muka ga an fusgi Sarki Huburu an yi ƙasa da shi zuwa ƙarƙashin kogin. Ba shiri mu ma muka yi nutso ƙarƙashi, kawai sai muka yi arba da wani murjejen basumudan ƙaton mutum ya shaƙe wuyan Sarki Huburu da hannu biyu a ƙarƙashin ruwan nan. Har sarki ya fara kakarin mutuwa. Cikin zafin nama na kama hannayen mutumin nan na fara ƙoƙarin ɓamɓare su daga jikin wuyan sarki. Nan fakwanjin mutumin nan ya kumbura, jijiyoyin jikinsa suka yi burɗin-burɗin, na ji ko kaɗan ba zan iya ɓamɓare hannayena ba. A wannan lokaci idanun sarki sun kumbura sun yi jazur kamar za su faɗo ƙasa. Bugu da ƙari ga rashin numfashi tunda a ƙarƙashin ruwa muke, amma abin mamaki shi wannan basamudan numfashi yake sosai tamkar akan doron ƙasa yake. Shi ma Maharas yana numfashi da ƙarfin sihiri kuma yana ta ƙoƙarin halaka mutumin da ƙarfin tsafi. Amma duk abin da ya watsa mutumin nan, walau wuta tsafi ko kibiya, ba sa tasiri. Kawai sai mutumin ya wago baya ya gabza Maharas naushi a fuska. Take Maharas ya silale ƙasa a sume ya tafi zuwa can ƙarƙashin ruwa. Al'amarin da ya dugunzuma hankali na kenan, domin gashi ni kaina numfashi na ya fara ɗaukewa, ga sarki a cikin mugun hali, saura ƙiris ya rasa ransa, kuma ga Maharas a sume ya yi ƙasa. Kwatsam sai na fasa ɓamɓare hannayen basamudan nan daga wuyan sarki. Na tattara ƙarfina gaba ɗaya na gabzawa mutumin nan mugun naushi a kunnensa na hagu. Saboda ƙarfin naushin sai da jini ya tsartuwa ta cikin kunnensa na hagu. Mutumin ya saki wuyan sarki ba shiri ya kwarara ihu. Ihun da ya yi inda akan doron ƙasa ne da duk halittar da ke cikin daji sai ta soma saboda firgitar da za ta yi. Cikin zafin nama na kamo Sarki Huburu, sannan ne ƙasa na kamo Maharas na jasi zuwa sama. Kafin basamudan ƙata ya dawo cikin hayyacinsa, tuni na fito da su daga cikin kogin Muka zube wanwar a gaɓar kogin gaban dakarunmu, waɗanda dama tuni sun firgice sun rasa me za su yi tun sa'a da suka ga mun nutse zuwa ƙarƙashin kogin. Domin uku muna cikin wani irin mugun hali, domin ni ina numfashi ne sama-sama. Sarki da Maharaz kuwa da asu suke. Cikin gaggawa aka shiga wasu sarki fifita, sannan ne suka dawo cikin hayyacinsu. Ko da na miƙe tsaye sai kawai na ga wannan basamudan ƙaton ya yi fitar burtu daga cikin ƙarƙashin kogin ya tamkar an cillo shi. Nan take da rakan turba ya tsaya kyam yana kallon mu kawai yana murmushi. Har a sannan jini na ɗiga ta cikin kunnensa na dama. Ko da sauran dakaru suka yi arba da basumudan ƙaton suka ga tsawonsa, kaurinsa da kwarjininsa ya wuce hankali, sai suka razana ainin. Kafin kifta ido duk sun ɓace daga wajen sun ruga zuwa cikin daji. Ya rage saura mu uku kacal a gabansa. Mutumin ya dube ni ya bushe da mahaukaciyar dariya wadda amsa kuwata ta cika dajin gaba ɗaya. Daga can sai ya tsuke bakinsa ya murtuke fuska. Fuskar temu ne ainin ba kyan gani, domin za ta iya haifar da tashin zuciya mutum ya yi amai. Cikin kakkausan murya ya ce, kai yaro, ka yi kuskure da kake zaton cewa za ka iya kare Sarki Huburu daga sharrina. Tabbas sai na yi wa Sarki Huburu kisan wulaƙanci yanzu a gabanka, kuma kai ma sai na yi filla-filla da sassan jikinka, haka ma abokin aikinka Maharas. Ko da jin wannan batu sai zuciyata ta ƙeƙashe ga barin tsoro. Na dube shi a fusace na ce, ƙaryarka ta sha ƙarya, ya kai wannan ƙaton banza. Kai waye da kake ganin cewa za ka iya yi mana kisan gilla? Mutumin ya sake bushewa da wannan mahaukaciyar dariya a karo na biyu, sannan ya ce, sunana Gilzam, sadaukin sadaukai na jinsin maridan duniya. Musamman Sarki Darbuza na birnin Kailos ya ɗauko hayata domin na zo na kashe Sarki Huburu a yau, bisa yarjejeniya a duk kwanaki 7 zai riƙa ba mu mutane 100 da iyalina muna cinyewa, domin naman mutane ne abincinmu. Babu wani bala'i da zai hana ni kashe Sarki Huburu a yanzu. Idan kuma kuna ganin za ku iya, to ku jarraba mu gani. Kafin na buɗe baki na ce wani abu, tuni Gilzam ya zare waɗansu zabga-zabgan takuba guda biyu da ke sakala a cinyoyinsa ya dirfafo mu. Girman kowace takobi guda ya wuce misali, nauyinta kuwa sai dai ƙarti 20 su ɗauka. Dama tuni jikin Sarkin Huburu da na Maharaz ya fara karkarwa saboda tsananin razanar da suka yi bisa ganin Gilzam da jin kalamansa. Amma saboda tsabar tsoro sun kasa miƙewa masu gudu. Cikin matuƙar ƙarfin hali na zare ta takobin na tunkari Gilzam, duk da na san cewa ruwa ba su an kwando ba ne, ido ba mudu ba ne, amma ya san kima. Ni kaina na san cewa Gilzam ya fi ƙarfi na nesa ba kusa ba, amma sai na tara aradu da ka, domin idan masifa ta zo wacce ba ta da magani dole ne a saduda. Amma a rayuwata na yarda cewa mai rai baya cire tsammani face baya numfashi. Gilzam ya nufo kaina gadan-gadan, ni ma na nufe shi a cikin dakewar zuciya. Takun sawar Gilzam a kan ƙasa tamkar na toron giwa ne, amma hakan bata sa na razana ba. Ko da muka haɗu ya kawo min wawan sara da takubba biyu da nufin ya fille min kai da ƙafafu, sai na goce da dukkan zafin namana. Takobin farko sai ta samu wata doguwar bishiyar dabino mai tsawo da kauri. Take bishiyar ta rabe gida biyu ta faɗo ƙasa. Takobi ta biyu kuwa ta karci ƙasa, sai da ta haifar da girgiza da zabtarewa tamkar magina ne suka yi ne suna haka. Ko daga nan faruwa wannan al'amari sai hankali na da gunzuma ainin na tabbatar da cewa yau fa na gamu da gamona. Sarki Huburu da Maharas kuwa sai suka sake tsurewa suka daɗa bajewa a ƙasa, domin sun gama saduda sun san cewa mutuwa ta zo. Ni kuwa da na ga haka ban kare ba, sai na daɗa durfafar Gilzam. Shi kansa Gilzam ya yi mamaki, domin bai taɓa haɗuwa da mutumin da ya kasa razana da ganinsa ba sai ni, balle kuma a ce mutum ya ga irin ɓarnar da takubansa suke yi.
Abin da ya fi ɗaure masa kai ma shine na kasance yaro mai ƙuruciya ɗan shekaru 10. Cikin matuƙar fasata Gilzam ya taso min da dukkan ƙarfinsa, yawan yana mai kawo min sara da suka da muggan makamansa, ni ku na rinka gocewa. Amma ko kaɗan na kasa mai da martani saboda ƙarfin harinsa da zafin namansa ya ninka nawa. Kai ni kaina na yi mamakin yadda ma nake iya gocewa harin nasa. Nan fa Gilzam ya tashi hankalin dajin gaba ɗaya, domin saran da takubbansa ke yi bisa ƙasa da duwatsu da bishiyoyi ya haddasa kamawar wuta da girgizar ƙasa. Hatta tsuntsaye da dabbobi sun firgice, masu sauya sheƙa na sauyawa, masu fitar burtu daga cikin ramukansu na fita. Sai da muka samu sa'a guda cif muna fafatawa ni da Gilzam. Shi bai samu nasarar halaka ni ba, balle ya koma kansu sarki Huburu, ni ma kuma na kasa yi masa komai. Bayan kamar sa'a ɗayan ne na ji na fara gajiya, shi ku Gilzam kamar ma a sannan ne ya fara gumurzu, domin ko haki ban ji yayi ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankali na kenan, na tabbatar da cewa saura kiris ta wata ƙare. Kwatsam sai muka jiyo kururuwan mazaje daga bayanmu. Cikin sauri muka waiga, sai na ga ashe dakarun da muka fito ran gadi da su ne suka je suke neman ɗaukin sauran dakarun birnin Darul Mahbur. Sama da mutum miliyan 2 ne suka durfafo mu bisa dawakai suna ihu da ƙaraji. Ƙarar su kuwa dawakansu ma kaɗai ta isa ta razana mutum ya zaton cewa yaƙin duniya ake yi. Ko da Gilzam ya hango wannan runduna ta durfafo shi, sai ya murmushi ya ruga gare su domin ya tare su tun gabanin su riske shi. Kaico, yayin da Gilzam ya ratsa ta cikin dakaru, sai zunga zubar da su tamkar yana shara. Sai dai kaga takobinsa na datsa mutane tana raba dawakansu gida biyu kamar an yanka tsakiyar tuffa da wuƙa. Nan fa ya buɗe kasuwar ɗaukar rai. Sai hanguwa ne jini na tsartuwa da fantsama a sama yana malala a ƙasa. Kafin na ankara tuni Gilzam da dakaru miliyan 1 har da dawakansu. Ko da na hango wannan barna sai na fusata aina, na falfala da matsanancin gudu irin wanda ban taɓa yin irinsa ba. Har ji nake kamar zan tashi sama. Nan da fi inda Gilzam ke wannan barna. Yayin da ya rage bai fi taku 3 ba na isa gare shi, sai na daka tsalle sama na tsirga akan wuyansa. Kafin ya sa takobinsa ya kaɗo ni, tuni na soka masa wata doguwar wuƙa a kunnensa na hagu. Take wuƙar ta lime a cikin kunnen nasa ta ɓullo ta ɗaya kunnen. Gilzam ya kwarara ihu a lokacin da jini ke shatata ta cikin kunnensa tamkar ruwan da ke zuba ta cikin duwatsu. Kawai sai ya sa hannunsa guda ya kawo min wawura, ni ko na goce, amma sai da ya cakumo rigata aikos sai cilla ni sama. Sai da ne tafiyar taku 100 a sama, sannan na mako a jikin wata bishiya na faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. A wannan lokacin ne na ji Gilzam na wata irin kururuwa mai matuƙar razanarwa da doɗe dodon kunne. Ba shiri sauran dakarun da basu mutu ba suka farfaɗo ƙasa, suka yi ta faɗuwa da kan dawakansu, suka kama toshe kunnuwansu. Sai da Gilzam ya shafe daƙiƙa 340 yana kururuwa kuma yana ƙoƙarin zare wannan wuƙa daga cikin kunnensa, amma ya kasa. Daga can sai aka ji ya yi tsit, kuma sai ya sulale ƙasa ya durƙushe bisa gwiwoyinsa ya ƙame tamkar gunki, wato ya yi mutuwa irin ta manyan mazaje. Ko daga nan faruwa haka sai sarki Huburu ya miƙe tsaye zumbur, ya rugo da gudu zuwa inda nake kwance, ya tashe ni zaune, ya rungume ni, yana mai tsananin farin ciki da godiya gare ni. A iya rayuwarmu ni da Maharas ba mu taɓa shiga cikin harabar gidan sarauta ba. Kullum sai dai mu jira sarki in ya isa fada, sannan mu kuma aikinmu na tsaron lafiyarsa shine za mu zauna nan. Amma a wannan rana sai da sarki Huburu ya shigar da mu har cikin tarakarsa, inda muka zama 'yan ƙauye muka kama kalle-kalle saboda ganin irin kayan ƙawar da aka shirya a tarakar wanda ba mu taɓa gani ba. Nan take sarki ya sa aka kawo mana abinci da abin sha iri-iri, wato dai ya shirya mana walima saboda farin ciki mun ceto rayuwarsa.
Muna cikin more waliman ne muka hango abin da ya sa muka tsaya cak ga barin ci da sha, duk gaba ɗayanmu muka kame tamkar babu mai rai a jikinmu. Ba wani abu muka gani ba sai wata kyakkyawar mace ta gaban kwatance ta nufo mu, tana sanye da wata shuɗe doguwar riga wadda aka yi wa ado da zinare. Shekarunta ba su haura 13 ba. Suka ce ko da Sarki Hubur ya hango wannan kyakkyawar budurwa ta nufo mu, sai ya miƙe da sauri ya je tarota, suka ƙaraso gare su, ya zaunar da ita a kujerar da ke fuskantar tamu. Ni da Maharas muka ƙura mata idanu muka kasa kau da kai har sai da Sarki Hubaru ya taɓo mu, sannan muka dawo cikin hayyacinmu. Kyakkyawar bata kalli ɗaya daga cikinmu ba, sai ta sunkui da kanta ƙasa tana murmushi kawai. Sarki Hubaru ya gyara murya ya ce, ya ku amintattun dakaruna, ku yi sani cewa tunda na zama sarki a nan birnin babu wani ɗa namiji da ya taɓa shigowa har nan cikin turakata sai ku, saboda muhimmancin aikin da kuka yi min a yau ɗin nan na ceton rayuwata daga sharrin babban abokin gabata, wato Sarki Dumbazu na birnin Kailos. Wannan kyakkyawar budurwa da kuke gani a gaban ku ‘yata ce ta ciki na, sunanta Sahira. Tunda aka haife ta bata taɓa fitowa daga cikin harabar gidan nan ba, kuma jama'ar gari ba su san an haife ta ba. Hatta hadiman cikin gidan nan ba su san da haihuwarta ba. Ku ne mutane na farko da ta fara gani a rayuwarta, banda ni da mahaifiyarta. Tuntuni bincike a wajen bokaye ya tabbatar min da cewa a cikin bayina zan samu mutum biyu zarata waɗanda za su iya kare ni daga sharrin maƙiya, kuma ɗaya daga cikinsu zai gaji sarautata, ɗayan kuma zai auri wannan kyakkyawar ‘yatawa. Ku sani cewa ba a san raina haka za ta faru ba, domin ba na son a ce wani ya auri ‘yata sai basarake mai arzikin gaske. Amma babu yadda zan yi domin ƙaddara ta riga fata. Ko da sarki ya zo na azancensa, sai hawaye ya zubo masa, ya sa hannu ya share hawayen, sannan ya ci gaba da, ina so ku sani cewa a duniya babu abin da nake so sama da ‘yata Sahira. To amma ina ji ina gani zan rabu da ita, domin bincike ya tabbatar min da cewa rayuwa ta gajeriya ce, abu ne mawuyaci nan gaba na ƙara shekara 5 a duniya. Daga yau na danƙa amana Sahira a hannunku ko biyun nan. Na sani cewa a halin yanzu duk ku biyun kun kamu da ƙaunar Sahira. To amma fa ku sani cewa dole ne ɗaya daga cikinku ya haƙura ya bar wa ɗayan. Wanda duk ya auri Sahira a cikinku ba zai taɓa yin sarauta ba, kuma zai so ta fiye da komai a rayuwarsa, kuma sai ta riga shi mutuwa. Wanda ya rasa Sahira a cikinku shi ne zai gaji sarautata, kuma zai yi tsawon rai a rayuwarsa har ya bar duniya. Haihuwa ɗaya jal zai yi, sannan ya mutu ya bar abin da ya haifa. Babu wani tsafi ko wani ƙoƙari da zai sauya wannan ƙaddara a kanku. Ina son ku kwantar da hankalinku akan fitar da zuciyoyinku bisa samun mulki na ko auren 'yata, domin lokacin ne zai bambanta komai. Da wannan kalami nake muku sallama da ku tashi ku tafi zuwa gidajenku, amma kafin sannan akwai kyauta ta musamman wacce zan baku. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Huburu ya dubi ‘yarsa Gimbiya Sahira ya ce, je kike ɗauko musu kyautar su. Cikin fara'a Sahira ta miƙe tsaye ta nufi cikin wani ɗaki, tana tafiyar ƙasaita tamkar ɗawisu. Jim kaɗan sai ga ta ta fito riƙe da waɗansu jakankunan fata guda biyu. Sahira ta matso gabanmu ta baiwa kowa jaka guda. Ko da muka karɓa muka buɗe, sai muka ga ashe zinare ne a ciki makil. Nan take muka zube ƙasa muna godiya. Sarki Huburu ko kallon mu bai yi ba, sai kama hannun Gimbiya Sahira ya shige da ita zuwa cikin wannan ɗaki wanda ta ɗauko kuɗin a ciki. Shigewar suke da wuya sai Maharaz ya ruɗe ya kiɗime saboda ganin waɗannan kuɗaɗe da ya samu. Ni ku sai na ji sam kuɗin bai dame ni ba. Gaba ɗaya a wannan lokaci ba na sha'awar komai na duniya, kuma babu komai a zuciyata sai tunani da ganin fuskar Gimbiya Sahira.
Lokacin da Maharas ya ga sam bana farin ciki da wannan dukiya da muka samu, sai ya cika da mamaki, ya dafa kafaɗa ta ya ce, ya kai abokina, wai shin baka murna ne da wannan kyauta ta sarki? Ka tuna cewa ko iyayenmu ba su taɓa mallakar dukiya mai yawa ba irin wannan. Ina tabbatar maka da cewa da mu da iyayenmu daga yau mun daina talauci har abada. Sa'ad da na ji wannan batu sai na bushe da dariya. Sannan na dafa kafaɗar Maharas na ce, ya kai abokina, kada ka manta cewa ubana bai gaji arziki ba, amma ya gaji sadaukantaka. Domin kakansa ma na uku ya yi sarautar sarkin yaƙi. Burin kowane ɗaya gaji ubansa. A rayuwa ta bani da burin da ya fi na gaji ubana, mulki da dukiya ba sa cikin fatana. Idan kai dukiya na tsone maka ido, in gwatawa ka ƙara a kan taka. Ko daga mafaɗin haka sai na ɗora jakar kuɗina a kan ta Maharas, na juya na fita daga cikin turakar, na bar Maharas a tsaye na mai bina da kallo cikin tsananin mamaki. Ashe duk wannan abu da ya faru tsakanina da shi sarki Huburu da Gimbiya sun laɓe suna leƙen mu ba mu sani ba. Sai da Maharas ya kinkimi jakankunan kuɗi ya fita, sannan suka fito daga cikin ɗakin da suke laɓe. Ko da fitowarsu sai sarki Huburu ya dubi Gimbiya Sahira cikin murmushi ya ce, ya ke ‘'yata, shin a cikin samarin nan biyu wane ne kika ji ya kwanta miki a rai? Sa'ad da Gimbiya Sahira ta ji wannan tambaya sai idanunta suka ciko da ƙwalla, hawaye suka fara zuba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin sarki Hubur kenan, ya rungume ta ƙirjinsa yana mai cewa, ki gafarce ni yake ‘'yata idan wannan tambaya ta ɓata miki rai. Sahira ta janye jikinta daga jikin nasa, suka fuskanci juna sosai, sannan ta ce, ya kai abbana, ka yi sani cewa tambayar ka ba ta ɓata min rai ba ko kaɗan, face ta jefa min tsananin tausayin kaina da kuma tausayin wanda zan aura. Amsar tambayar ka kuwa ai a bayyane take a fili, ka ganta da idanunka. Wanda ya tattara kuɗin da ka basu ya tafi shine zai gaji sarautarka. Wanda ke da burin gadon gidansu shine zai zama mijina. Ina tausayin wanda zan aura saboda rayuwarsa za ta ƙare a cikin bauta, ba zai samu jin daɗin duniya ba sai soyayya. Ni kuma ina tausayin kaina saboda ba zan yi tsawon rai ba a duniya, balle na ga girman abin da zan haifa kamar yadda kai kaga girma na a yanzu. Ai a duniya kaf jin daɗi guda uku ne rak. Abu na farko shine lafiya, sai arziki, kuma sai 'ya'ya. Duk wanda ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa uku, rayuwarsa ta tauye. Ko da Gimbiya Sahira ta zo na a zancenta, sai tausayinta ya kama sarki Huburu, bai san sa'ad da hawaye ya zubo masa ba. Kawai sai rungume ta suka fashe da kuka, aka rasa wanda zai rarrashi wani a tsakanin su. Daga wannan rana wani abu bai sake faruwa ba sai bayan kwanaki 17 da wata safiya, sa'ad da tafiya ta kama sarki Huburu zuwa wani ƙauye da ake kira Zumar, domin ya je ya dubo wani tsohon abokinsa da ya kwanta ciwo tsawon wata 3. Shi dai wannan aboki na sarki Huburu sunansa Abul Husn, kuma tun ƙuruciya suka taso da sarki Huburu. Lokacin da ya je fatauci ƙauyen Zumur ne ya haɗo da matar da ya aura, sai ya tare a ƙauyen ya ci gaba da rayuwarsa a can, kasancewar dama shi maraya ne, ba shi da iyaye. Abin da ya sa ya zamansa a ƙauyen Zumur shine ya samu nasibi matuƙa a garin a harkokin kasuwanci, kuma mutanen garin suna matuƙar ƙaunarsa, suna girmama shi, suna matuƙar ƙaunarsa, suna girmama shi sosai saboda yawan taimakonsa da kyautatawa ga talakawa. A ƙarshe ma sai da suka matsa masa ya karɓi shugabancin birnin. Sarki Hubur ne ya zo da kansa ya naɗa shi a kan shugabancin har aka yi gagarumin biki. Bayan wata ɗaya da yin bikin ne ciwo mai tsanani ya kama Abul Husna. Lokacin da labari ya riske sarki Huburu, sai hankalinsa ya dugunzuma, ya tura da likitoci domin su yi masa magani. Sai da likitocin suka kwana 10 akan Abul Husna, amma sun kasa gano irin cutar da ke damunsa. Bisa dole suka tattara nasu ina su suka koma wajen sarki Huburu, suka sanar da shi halin da ake ciki.
Da jin bayanin likitocin sai hankalin sarki ya ƙara dugunzuma fiye da da. Akan hanya ne Sarki Huburu ya tafi wajen wani amintaccen bokansa ya sanar da shi halin da ake ciki. Nan take bokan ya bincike, kawai sai ya murmushi, sannan ya dubi sarki ya ce, ai wannan cuta ta abokinka sharrin sihiri ne. Ba wani ba ne yawa Abul Husna asiri sai tsohon shugaban ƙauyen Zumur, saboda baƙin cikin an sauke shi daga kan mukaminsa an ɗora Abul Husna kai. Shi dai wannan asiri an binne shi ne a ƙofar gidan Abul Husna da tsakar dare. Abul Husna ba zai taɓa warkewa ba sai an tono asirin, kuma idan an tono shi take wanda ya shi zai mutu. Babu mai iya tono wannan asiri sai sarki mai ƙarfin mulki kamar ka. Ya shugabana, ya zama dole ka je da kanka ka tono wannan asiri, amma kada ka je sai a ranar da asirin ya cika kwanaki 90 da binnewa, domin idan ka tono shi kafin cikar kwana 90, da wanda ya asirin da wanda aka yi wa duk mutuwa za su yi. Lokacin da bokan ya zo na a zancensa, sai Sarki Huburu ya cika da mamaki, ya ajiye zuciya. Daga can kuma sai ya dubi bokan ya ce, to yanzu idan na je ƙofar gidan Abul Husna, ya za a yi na gane daidai inda aka binne asirin? Bokan ya murmushi ya ce, da zarar ka je ƙofar gidan, ka ɗaga kwagirinka na sarauta sama ka sake shi. A duk inda kwagirin ya faɗo, to daidai wajen za ka sa a tone. Ko da jin wannan batu sai Sarki Huburu ya kawo dukiya mai yawa ya baiwa bokan nasa, ya karɓa yana mai matuƙar murna da godiya suka yi sallama. Sarki ya tafi gida. A ranar da Abul Husna ya cika kwana 90 a kwance na jiya, muka yi shiri tare da dakaru 40,000 muka tafi ƙauyen Zumur. Sai da muka ci rabin tafiya mun shigo cikin wata sahara inda babu gida gaba ko baya, babu bishiyoyi ko duwatsu, babu ruwa, sai kawai muka ji wani irin tsananin zafi na fesowa. Nan da nan dawakanmu suka ɗimauce, suka kama tutsu, suna yada mahayansu suna fita da gudu. Wata irin gagarumar iska mai ƙarfi ta taso, ta dinga ɗaga mutane da dawakai sama suna yawo a cikin iska tamkar takardu. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin kowa kenan. Keken dokin sarki ma sai da ya rabu da ƙasa zai yi sama kenan, na riƙo shi da ƙarfin tsiya, amma sai ƙarfin iskar ya fara rinjaya ta, sai da Maharaz ya taimaka min, sannan muka sauke shi ƙasa. Ni kaina in ba dan Maharaz ya taimaka min ba, da tuni iska ta yi sama da ni. Muna ji muna gani gagarumar iskar ta yi sama da dukkanin abokan tafiyanmu, ta yi ta lulakawa da su. Tun muna iya hango su har sai da suka ɓace ɓat, ya rage saura mu uku jal bisa turba, wato daga ni sai kuma Sarki Hubaru wanda ke cikin keken doki. Bayan lafawar guguwan ne Sarki Maharaz ya fito daga cikin keken dokin ya tsaya tsakiyarmu. Nan take na zare takobina na kama kallon gabas da yamma, kudu da arewa, ina jiran tsammani. Shi kuma Maharaz sai kama kallon tafin hannuna yana karanta waɗansu ɗalasmai na tsafi. Fara hakan ke da wuya muka ga wata ƙatuwar inuwa ta lulluɓe mu. Ko da muka ɗaga kawunan mu sama, sai muka ga wata ƙatuwar halitta na sakkowa daga sama mai tsananin muni da rashin kyan gani. Sannan a hankali halitta ta iso ƙasa-ƙasa yadda muna iya ganin cikakkiyar siffarta. Ko da muka yi arba da halittar, sai duk mu ukun muka firgice muka razana ainin kamar za mu zabura da gudu, amma da yake tsoron ya kai tsoro sai muka kasa guduwa. Ita dai wannan halitta ba komai bace sai wata sihirtacciyar dodanniya mai kawuna takwas, ko na kai guda ɗaya girmansa ya kai na ƙaton dutse. Gaba ɗaya kawunan takwas a jikin wuya ɗaya suke. Shi kuwa wuyan nata zarƙale ne har ƙara kansa tsawo yake yi ya yi sama ko ƙasa. Hannayen dodanniya kuwa ba za su ƙirgu ba, ta farar ɗaya ba yadda za a ka ƙirga su, sai dai a kira su barkatai kawai. Kamar yadda wuyan take ƙara tsawo, haka hannayen nata ke ƙarawa suna ragewa. Ga dukkan alamu dai in ta miƙa hannunta guda daga inda take, za ta iya ɗauko abin da ke can bayan bangon duniya daga kowace kusurwa. Kawai sai muka ga dodanniyan nan ta wangame bakinta guda ta kama gaba ɗayan dakarun nan namu guda 40,000 har da dawakansu Suna ta zubowa ƙasa a lagube. A nan ta amansu. Suna zubowa kamar an dafa su a tukunya, har tururin zafi ne ke fita a jikinsu. Saboda tsabar zafin da ke cikin dodanniyar, sun dahu sun yi lugub-lugub har da gwargwajewa suka yi. Nan fa gawarwakin suka tari himi guda a gabanmu tamkar tsauni. Bayan dodanniyar ta gama amayar da abin da ke cikinta, sai ta dube mu da idanuwanta kwala-kwala masu kama da ɗan budan wuta guda 16, ta tuntsire da mahaukacin dariya mai kama da saukar aradu. Muka ƙara firgicewa, muka hau kwakwama junanmu. Lokaci guda ta turɓune fuska ta ce, kai can ku ya ku waɗannan ƙananan halittu, yau kun gamu da uwar dodannin duniya, ɗayanku bai isa ya tsira daga bala'ina ba. Duk sai na zare muku ruhun numfashi. Ku yi sani cewa sarki da Zumbazu na birnin Kallas ne ya aiko ni na halaka sarki Hubaru. Labari ya riske ni cewa an turo Gilzam a gare ku kun hallaka shi. To ku sani cewa ni na gagari duk sadaukan duniya da duk matsafan duniya. Yau shekara ta 9000 ina tare mutane da aljanu a can dajin Sarbusa ina cinyewa. An kasa ganin bayana. Yanzu sarki Dambazu ya yi min alkawari in dai na halaka sarki Hubaru, kullum zai rinka bani mutane 1000 kyauta ina cinyewa. Ba sai na yi wahalar farautarsu ba. Burina shine na ci mutane adadin miliyan 90,000, a sannan ne zan iya haife kwaikwayon da ke cikina su faɗo duniya a matsayin 'ya'yana waɗanda ba za su bazama ko'ina ba a duniya, sai sun cinye komai da kowa a cikin kwana 9. Ya zamana cewa babu wani abu mai rai a doron ƙasa face ni da su kawai. Saboda haka ta kowane hali a yau sai na kashe sarki Hubaru domin na cika wannan babban buri nawa. Ko da uwar dodanni ta zo na a zancenta, sai na ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zuciyata. Kawai sai na dubi sarki Hubaru da Maharas ne musu inkiya da su fada cikin keken doki. Aiko sai suka wuf suka fada ciki suka rufe kansu. Ni ko sai na zare takobina na fuskanci uwar dodanni na ce, ai sai ki fara gamawa da ni kafin ki gama da sarki Hubaru ko? Ni kaina na san cewa bakin rijiya ya fi gaban wasan yara. Don haka tsaurin ido kawai da kuma jarraba sa'a na yi. Amma ko kaɗan ba na sa ran cewa zan iya taɓuka wani abu, sai dai na san an ce mai rai baya rasa motsi. Wataƙila na ɗan iya ɓata mata lokaci. Lokacin da uwar dodanni ta ji na yi wannan lafazi a gabanta, sai ta sake bushewa da mahaukaciyar dariya a karo na biyu, wadda har sai da walƙiya ta rinka fita daga bakinta. Tartsatsin wuta ya rinka zuba. Dajin gaba ɗaya ɗumame da hargowarta. Cikin ɗacin rai da shammata ta mangare ni da hannunta guda. Saboda ƙarfin dukan, sai da na yi sama na gwara bayana a jikin wata bishiya. Ita kanta bishiyar sai da ta tumɓuko har jijiyoyinta daga cikin ƙarƙashin ƙasa, muka faɗi ƙasa tare na baje wanwar asume ko shurawa ban sake yi ba. A zaton uwar dodanni, ƙasusuwan bayana sun karye, na mutu. Don haka sai ta zuro hannunta a hankali ta ɓalle ƙofar ɗakin keken dokin da su sarki Hubur ke ciki. Suka yi arba da fuskarta. Kawai sai ta kama yi musu dariya. Al'amarin da ya firgita su kenan ainin, musamman da suka hango na can gefe ɗaya kwance a mace. Ana cikin wannan hali ne na farfaɗo, aka yi sa'a kuwa ban yi yunƙurin miƙewa ba yadda hankalin uwar dodanni zai dawo kaina. A sannan ne ta zuro hannunta cikin keken dokin ta danko sarki Hubaru da Maharas ta yi sama da su da nufin ta kai kawunan su cikin bakinta ta gutsire su. Kwatsam sai uwar dodanni ta ji ɗan ƙaiƙayi a kan jelarta har ta kawo shafa wajen. Abinda bata sani ba shine ni ne na ruga na hau kan jelar nake ta tsala matsanancin gudu domin na isa kan kafaɗarta kafin hannunta ya kai bakinta. Ko da uwar dodanni ta ji ƙaiƙayi ya ci gaba da ƙaruwa, sai ta ci gaba da kawo shafa da sauran hannayenta. Duk inda na ɗauke ƙafata sai ka ji ta kawo duka fau kamar an buga tambari. Faruwa hakan ce ta sa uwar dodanni ta samu jinkiri wajen kai hannunta zuwa cikin bakinta ta gutsire kawunan su sarki Hubaru.
Ko da ta ga ƙaiƙayin ya ƙi ƙarewa kuma ta kasa mako ƙwaron da ke hawa jikinta, sai ta mai da hankalinta wajen kai hannunta zuwa cikin bakinta guda. Saura ƙiris ta zara kawunan sarki Huburu a bakinta, na iso kan kafaɗarta. Ai kuwa sai na daka tsalle daga kan kafaɗar tata na kai hannunta sara wanda ke ɗauke da Huburu. Takobina ya zabtare hannun nata ya faɗo ƙasa. Soburu suna cikin yankakken hannun. Jini ko ya kama tsartuwa da feshi daga cikin dungulmin hannun tamkar magudanar ruwa ta ɓalle. Tsananin zafi da zogi da uwar dodanni ta jini ya sa ta haukace ko ma ta makance, ko gani ba ta yi sosai. Ta hau kaiwa iska duka tana ruri da kururuwa mai tsananin firgitarwa. Ya ce ko da na ga ta ɗimoce sai na ci gaba da saran sassan jikinta da takobina, na ta daddatse ta, tana tsaye jikinta ya rinka zabtarewa da kaɗan-kaɗan yana faɗuwa ƙasa. Ni kaina na yi matuƙar mamakin yadda na samu wannan nasara cikin gaggawa haka. Bayan sassan jikin uwar dodanni ya gama faɗuwa ƙasa, ya taru him a waje guda kamar yadda gawarwakin dakarunmu suka taru, sai sarki Huburu da Maharas suka fito daga cikin keken doki suka ƙura min idanu kawai suna matuƙar mamaki na. Huburu ya dube ni ya ce, wai shin wannan yaro anya kuwa kai mutum ne? Ta yaya kake yin irin waɗannan abubuwan al'ajabi waɗanda sun wuce gaban tsammani? Ko da jin haka sai na yi murmushi, na goge jinin da ke jikin takobina, na sumbaci takobin na ce, ya shugabana, kaga wannan takobin? In dai ina tare da ita bana shakkar tare kowane irin bala'i. Asalinta ta kakana ce na uku. In dai kaga an ci ni da yaƙi bana tare da takobin nan, na yi imani da haka. Sarki Huburu ya ƙura takobin tawa idanu da kyau, ya girgiza kai bai ce komai ba. A sannan ne muka dubi gawarwakin dakarunmu da ke zuba tsibi a gefe ɗaya, sai takaici ya turnike mu, ba mu san sa'ad da idanunmu suka ciko da ƙwalla ba. Nan take muka cinna wa gawarwakin wuta, sannan muka hau keken dokin sarki Huburu muka ci gaba da tafiya. Har muka isa ƙauyen Zumur ba mu sake haɗuwa da wani tashin hankali ba, kamar yadda bokan sarki Hubur ya faɗi, haka al'amura suka kasance. Wato da isar mu ƙofar gidan ya ɗaga kwagirinsa na sarauta sama, sannan ya sake shi faɗo ƙasa. Aiko sai kwagirin ya cike a cikin ƙasa, bai faɗi ƙasa ba. Ko da ganin haka sai sarki Hubur ya dube shi ya ce, maza ka tone daidai inda kwagirin nan ya cike. Nan take na cika umarni. Ko da na rami mai zurfi kamu 3, sai ga waɗansu layu a ƙunshe cikin wani yayi. Ina fito da su sai Maharas ya nuni da hannunsa akan layin, take suka ƙone kurmus. Faruwan hakan ke da wuya sai muka juyo. Muna juyowa sai muka kuma jiyo shewar mata a cikin gida. Matan Abdulhusna. Take Abdulhusna ya fito daga cikin gida yana takawa da ƙafafunsa cikin ƙoshin lafiya. Ko da ya arba da sarki Huburu sai ya cika da tsananin farin ciki, ya rugo gare shi suka rungume juna. Abdulhusna ya ce, lalai marhaban da amini na, dama na yi mafarki cewa zan warke daga wannan cuta a ranar da zaka kawo min ziyara. Ko da jin haka sai sarki Hubur ya murmushi ya ce, aiko mafarkinka gaskiya ne, tun daga shi ya tabbata. Nan take sarki Huburu ya baiwa Abdulhusna labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da bokansa akan batun rashin lafiyarsa da kuma abin da ya faru a yanzu da muka iso ƙofar gidan nasa. Ko da gama jin hakan sai Abdulhusna ya cika da tsananin mamaki ya ce, aiko shi maki ba shi da kama, domin a duk faɗin garin nan babu mai nuna min ƙauna sama da tsohon shugaba, ashe ƙaunar ta ƙarya ce da yaudara. Rufe bakin Abdulhusna ke da wuya sai ga matar tsohon shugaban da 'ya'yansa sun rugo da gudu suna kuka. Da zuwa sai suka zube a gaban Abdulhusna suka ba da labari cewa ga mai gidansu can yayi wata irin mutuwa mai ban tsoro, domin ya yamutse ya motse tamkar an kona banda. Ko da jin haka sai sarki Huburu ya dube shi ya ce, ku je ku ƙone gawar mai gidanku, domin sharrin da ya so yi wa abokina Abdulhusna ne ya koma kansa. Dama a wannan lokaci mutanen garin sun taru a ƙofar gidan Abdulhusna suna kawo sarki Hubur gaisuwa. Ko da jama'a suka ji lafazin da sarki Hubur ya faɗa akan tsohon shugaban nasu, sai suka hau tsine masa suna murna da mutuwar tasa. Matarsa da 'ya'yansa ne kaɗai suka ci gaba da kuka da baƙin ciki, suka tafi gida a cikin sanyin jiki da sagewa gwiwa. Nan take Abdulhusna ya shigar da mu zuwa cikin gidansa, ya kai mu har cikin turakarsa muka zauna. Zaman muke da wuya Sai ga wata tsaleliyar budurwa wacce muka ga tamkar Usaina Gimbiya Sahira ce saboda tsananin kyau. Nan fa kanmu ya kwanci. Shi kansa Sarki Huburu bai san sa'ad da ya buɗe baki ya ƙura mata idanu ba don tsananin al'ajabi. Ita dai wannan budurwa bambancinta da Sahira kawai shine ta fi Sahira shekaru. Aƙalla za ta girme ta kamar da shekaru 2. Budurwar ta nufo gare mu ɗauke da farantin abinci ta ajiye, sannan ta durƙusa har ƙasa ta gaida Sarki Huburu. Mu ma ta gaishe mu, ta miƙe tsaye ta koma cikin gida. Har Sarki Hubur ya buɗe baki zai ce wani abu, sai Abul Husna ya tari numfashinsa ya ce, kada ka ce komai ya kai abokina. Wannan budurwa da kuka gani ‘'yata ce ta ciki na, sunanta Husna. Kamar yadda ka ɓoye ‘'yarka ga jama'a ƙasar nan duka, haka ni ma na ɓoye tawa. Kuma bokan da ya maka bayanin cutata da maganinta shi ne ya sa ni na ɓoye tawa ‘'yar, kuma ya gaya min cewa duk ranar da ka kawo min ziyara tare da matasa biyu masu tsaron lafiyarka, to a cikinsu ne ‘'yata za ta samu mijin aure. Zan kasance mai sauraron ranar da za a yi wannan aure. Sa'ad da Abul Husn ya zo na zancensa, sai kan Sarki Hubur ya ɗaure, ya sake cika da mamaki, kuma ya shiru yana tunani bai ce komai ba. Daga can sai ya ɗago kai ya dube ni sosai, sannan ya dubi Maharar ya ce, ku tashi ku fita, ina son na gana da abokina. Cikin biyayya muka miƙe muka fita, duk da cewa muna jin yunwa kuma ga abinci an kawo ba mu ci ba. Lokacin da muka fito ƙofar gidan Abul Husna, sai muka samu wuri muka zauna muka yi shiru tsawon 'yan daƙiƙu, ɗayan mu bai ce uffan ba. Daga can sai na dubi Maharas na ce, ya kai abokina, ni fa al'amuran nan da suke faruwa suna jefa ni cikin matuƙar al'ajabi da rikitarwa. Kaga dai an ce dole a cikinmu ne ɗaya zai auri Gimbiya Sahira, kuma gashi an ce ɗayanmu ne zai auri wannan budurwa Husna. Ina ganin yana da kyau tun yanzu mu bambance, kowa ya faɗi zaɓinsa. A cikin 'yan matan nan biyu, wacce ce ta kwanta maka a rai? Yayin da Maharas ya ji wannan tambaya sai ya murmushi ya ce, ai ni ba ni da zaɓi face ka fitar da naka zaɓin, don kada na zaɓi wacce kake so a ranka. Ni kam duk wadda na samu babu matsala. Da jin wannan batu sai hankali na ya dugunzuma, na ce a'a, ba za a yi haka ba. Ina so ka sani cewa idan ka auri Sahira ba za ka yi arziki ba, kuma ba za ka yi sarauta ba. Alhalin tun tasowarka ba ka da burin da ya fi ka zama attajiri kuma ka zama sarki. Amma idan ka auri Husna, tabbas waɗannan burika naka za su cika. Saboda haka ka yarda ni na zaɓa maka Husna. Ko da jin haka sai Maharas ya rungume ne ya fashe da kuka, sannan ya ce, madalla da aboki nagari wanda ke son ganin cika burin abokinsa. Cikin kaɗuwa na janye jikina daga jikin nasa, muka fuskanci juna, na ce, ina dalilin wannan kuka naka? Maharaz ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, ban taɓa sanin cewa kana ƙaunata fiye da yadda kake ƙaunar kanka ba sai yau. Tabbas ka da kusar da rayuwarka domin ɗagawar tawa. Tuni ni ma ne bincike a wajen bokan mahaifina, ya sanar da ni cewa kai ne kaɗai mutumin da zai iya taimaka min na cika burina na duniya. Idan ku kaɗi sai dai na mutu a matsayin bawa, idan kuma ka amince kai kuma a cikin bauta za ka mutu. Ko da jin haka sai na murmushi na ce, na zaɓi mutuwata a cikin bauta in dai burinka zai cika, domin ni ma nawa burin zai cika muddin zan gaji mahaifina na zamo sarkin yaƙin birnin Darul Mahabur. Maharaz ya murmushi ya ce, tabbas za ka gaji mahaifinka. Sai da muka yi kwana 2 a ƙauyen Zumur, sannan muka yi shiri muka koma birnin Darul Mahabur mu uku kacal. Sarki Huburu bai yarda Abul Husna ya ba mu 'yan rakiya ba. Mun isa gida lafiya, amma sai muka iske wani babban abin baƙin ciki wanda har izuwa ƙarshen rayuwata ba zan taɓa mantawa da shi ba. Abin da muka iske shi ne, tun daga ƙofar gidan sarauta muka fara arba da gawarwakin dakaru. Duk inda muka duba sai dai mu ga jini na malala sai tarin gawa. A ɗumauce muka ruga zuwa cikin gidan sarauta. Sarki Huburu na ƙwala 'yarsa Sahira kira, amma bai ji ta amsa ba. Gaba ɗayan hadiman gidan ma babu mutum ɗaya da muka iske a raye. A cikin turakar Sarki Hubur ne muka ga wata wasiƙa kan gadonsa. Sarki Hubur ya sunkuya ya ɗauki wasiƙar a lokacin da hannayensa suke karkarwa. Cikin ƙarfin hali ya fara karanta wasiƙar a fili kamar haka. Takarda daga sarki uban sarakai, gwarzon sadauki dodon mazaje.
Wato Sarki Dumbazu na birnin Kalus, zuwa ga ƙasƙantaccen sarki mai taurin kai, babban abokin gaba ta Huburu Ibn Salgas, na mai sanar da kai cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, tabbas ina sama da kai. Ko da yake ka cancanci yabo, domin yau shekara 10 kenan ina ta ƙoƙarin halaka ka, amma na kasa. A yanzu na aiko Gilzam da maridai, yaranka sun halaka shi. Na turo uwar dodannin duniya, ita ma sun halaka ta. To ka sani cewa zuciyar maza ta tafasa har ransu ya harzuka. Don haka na taso da kaina na shigo har cikin masarautarka domin in halaka ka da hannuna, amma sai aka yi rashin dace ba kana. Abin da ya hana ni na biyo bayan ka shi ne binciken da ne a tsafi. In na biyo ka ragas zan yi da yaranka. Bisa haka ne na yanke shawarar na ɗauki ‘yarka Sahira na tafi da ita zuwa fadata. Idan ka isa kai uba ne mai son ‘yarsa, ka zo har fadata ka karɓi ‘yarka. Idan ba ka zo ba, zan yanke kan ‘yarka na aiko maka da shi nan da cikar kwanaki 30. Idan kuma kana son ‘yarka ta tsira da rayuwarta, to ka sa a yanko min kanka a kawo min shi har nan fadata. Turƙa shi. Ko da Sarki Hubur ya zo na a karatun wasiƙar, sai yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. A ɗimoce muka rugo kansa muka hauyi masa fifita, sannan ya farfaɗo. Ko da ya buɗe idanunsa ya arba da mu, sai ya fashe da matsanancin kuka yana mai cewa, shikenan na rasa ‘'yata, na rasa ‘'yata har abada. Ya ku waɗannan mazajen fama, na umarce ku da ku gaggauta fille kaina, sannan ku ɗauki kan ku je da shi wajen bokana Shabursu Ibn Mukaifa, ku ce da shi ya ba ku aljanin da zai iya kai ku fada Sarki Dumbazu kafin cikar kwanaki 30. Lalle ku danka kaina ga Sarki Dumbazu domin ya ba ku ‘'yata Sahira ku taho da ita nan birnin Darul Mahabur. Sa'ad da Sarki Hubur ya zo na zancensa, sai tausayinsa ya kama mu har idanuwanmu suka ciko da ƙwalla. Tsawon 'yan daƙiƙu muka shiru ba mu ce komai ba, kuma ba mu bi umarnin sarkin ba. Ko daga na haka sai Sarki Hubur ya daka mana tsawa ya ce, shin ba ku da kunne ne? Ba ku ji abin da na ce ba? Cikin tasassan harshe na dubi Sarki Hubur na ce, ya shugabana, ai ba sai mun fille maka kai mun kai wa Sarki Dumbazu ba. Ina son ka ba mu izini mu je har can fada tasa, mu yaƙe shi, mu kawar da shi, kuma mu ɗauko maka ‘'yarka mu kawo ta nan fadarka cikin ƙoshin lafiya. Ko da jin wannan batu sai Sarki Huburu ya kwarara ihu, kuma ya tsalle ya tumu da ƙasa, ya kama fusgar gemunsa har jini na zuba bai damu ba saboda tsananin fusata da tashin hankali, har sai da muka riƙe shi sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Sai da kimanin daƙiƙu 360 suka shuɗe sannan ya ajiye zuciya ya dube mu ya ce, ya ku manyan gobe, inda kun san masifar da ke can fadar Sarki Dumbazu da kuma ƙarfin sihirinsa don dantsansa, da ba ku ce za ku je ku yaƙe shi ba. Na tabbatar muku da cewa a halin yanzu kuma a wannan zamani duk duniya babu sadauki mai tsananin ƙarfi tamkar Sarki Dumbazu, kuma babu matsafin da ya kai shi ƙarfin tsafi, hatta bokaye da aljanu shakkarsa suke. Abin da ya sa kuka ga ya kasa halaka ni a tsawon shekaru 10 shine duk duniya babu wanda ya san sirrinsa sama da ni, kuma ina da wani kambun tsafi wanda inda yana jikina Dumbazu ba zai taɓa haɗuwa da ni ba, balle ya samu damar halaka ni. Duk duniya mutum biyu ne rak masu irin wannan kambu, daga ni sai shi Sarki Dumbazu. Asalin Sarki Dumbazu almajirin mahaifina ne, shi ko mahaifina gawurtaccen boka ne wanda ya shahara a can wata ƙasa da ake kira Malubiya. Wato dai a taƙaice ni ba ɗan asalin wannan birni naku ba ne. Yawon duniya ne ya kawo nan na samu shiga a wajen sarkin garin, ya amintar da ni har ya aura min ‘'yarsa. Bayan ya mutu ne na hau karagarsa albarkacin wannan kambun tsafi da ubana ya bani. Babban abin da ya haddasa gaba tsakanina da Sarki Dumbazu shine Dumbazu ya shekara 20 yana yi wa ubana bauta, har da ya samu yadda da shi ya bashi sirrukan tsafi da yawa. Dumbazu ya riƙe amanar mahaifina hannu biyu har ta kai cewa mahaifina ya ɗauke shi tamkar ɗan cikinsa. Don haka wata rana sai ya keɓe da shi cikin sirri ya ce da shi, ya kai Dumbazu, ka yi sani cewa Duk a cikin almajirai na babu wanda na yadda da shi sama da kai. Kuma gashi yanzu tsufa ya riske ni, kullum ina fama da yawan laulayi. Bisa binciken da ne, ina da ƙarancin kwanaki a duniya. Saboda haka zan baka wani sirri na ƙarshe wanda kai ne mutum na biyu da zai mallake shi. Ba wani ba ne mutum na farkon sai ɗana Huburu. Wannan sirrin da zan baka wani kambu ne na tsafi wanda in dai kana tare da shi babu wani mahaluki da ya isa ya iya halaka ka, mutum ko aljan, ko mai jarintakarsa da ƙarfin tsafinsa kuwa. A duk sa'ad da maƙiyinka ya tafi farautarka ba zai taɓa haɗuwa da kai ba, sai dai ku yi ta saɓani. Babu wani tsautsayi da zai same ka muddin kana tare da wannan kambun tsafi. Duk tsananin yaƙi ko masifa za ka iya ratsawa ka wuce lafiya. A yanzu haka tuni na ɗaura ɗana Huburu wannan kambu, don haka kai ma ga naka. Ko da gama wannan jawabi sai mahaifina ya buɗe wata tsohuwar akwatinsa, ya ɗauko wannan kambu ya miƙa Dumbazu. Hannun Dumbazu na rawa ya karɓi kambun ya ɗaura shi a dantsen hannunsa na dama. Faruwa hakan ke da wuya sai mahaifina ya dube shi cikin tsananin damuwa ya ce, kash, ka yi babban kuskure. Saboda me ka ɗaura wannan kambu a hannunka na dama? Shin ka manta ne cewa komai na tsafi da hannun hagu ake yinsa? Inda ka ɗaura wannan kambu a hannun hagu da har abada ba za a iya raba ka da shi ba, amma yanzu bakin alƙalami ya bushe. Lalle wata rana sai maƙiyanka sun samu damar raba ka da wannan kambu. Ko da mahaifina ya zo na a zancensa sai ran Dumbazu ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa ya ce, tur, ya aka yi wannan tsohon banza ka bani? Hakika ka cika tsinanne kuma la'ananne. Me yasa tun farko baka gaya min cewa kada na ɗaura kambun nan a hannun dama ba? Wato na fuskanci cewa kana sana kai min wannan mugunta saboda ɗanka ya fifita a kaina. Yau shekaru 20 kenan ina yi maka wahala, amma shi ɗanka bai san wahalar ka ba ko guda ɗaya. Tabbas ka cuce ni kuma ka ci amanata, saboda haka ni ma dole na ci amanarka. Yanzu take zan kashe ka, kuma komai daren daɗewa sai na kashe ɗan nan naka, na cire kambun nasa nasa a hannuna na hagu. Ko da jin wannan batu sai mahaifina ya yunkura da sauri domin ya buɗe wannan tsohuwar akwati tasa, amma kafin hannunsa ya kai kan akwatin tuni Dumbazu ya zare takobinsa ya fille masa kai. Nan take mahaifina ya sulale ƙasa matacce. Ba tare da ɓata lokaci ba Dumbazu ya ɗauki wannan tsohuwar akwatin sihiri ta mahaifina ya tafi ya bazama a cikin gari yana nema na, amma duk inda ya je sai a ce da shi yanzu nan na bar wajen. Wato muka yi ta saɓani kenan. Lokacin da na koma gida na iske gawar mahaifina, sai na sulale a ƙasa sumamme. Nan take ɗaya daga cikin almajiran mahaifina mai suna Kusad ya zuba min ruwa na farfaɗo. Ko da na buɗe idanuna na arba da Kusad, sai na tambaye shi a fusace na ce, wane ne yau uban nan nawa kisan gilla? Nan take Kusad ya gaya min cewa shi da ya ga sa'ad da mahaifina ya kira Dumbazu zuwa cikin turakarsa suka kaɗe ta. Kuma daga ƙarshe ya jiyo Dumbazu na ɗaga murya cikin fushi. Daga can kuma sai ji sautin saran takobi. Ko da jin hakan sai kusa da ya laɓe a bayan ƙofar turakar. Kawai sai ga Dumbazu ya fito daga cikin turakar da sauri, riƙe da akwatin mahaifina da kuma takobinsa, jini na ɗiga a jikinta. Ko da gama jin wannan batu sai na rushe da matsanancin kuka, domin na samu tabbacin cewa Dumbazu ne ya kashe mahaifina. Babban abin bakin ciki na shine na san cewa har abada ba zan iya ɗaukar fansa ba akan Dumbazu, domin akwai ranar da mahaifina ya ce da ni, ya kai ɗana, ko a bayan raina kada ka kuskura ka ce za ka yi ƙoƙarin ganin bayan Dumbazu, domin ba za ka taɓa samun nasara a kansa ba, saboda ya fi ka ƙarfin sihiri. Kai baka samu komai ba daga cikin ilimina, amma zan baka wata kariya wacce babu wani mahaluki da zai iya cutar da kai. Ko da na ji haka sai na dubi mahaifina cikin alamun takaici na ce, ya kai abbana, wai shin me yasa kake koyar da ni iliminka na tsafi? Ai masu iya magana sun ce kyan ɗan ƙwari ya gaji ubansa, wato kyan ɗan ƙwarai ya gaji ubansa. Yayin da mahaifina ya ji wannan tambaya sai idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa. Sannan ya ce, kafin mahaifiyarka ta rasu ta roƙe ni alfarmar kada na koya maka tsafi, Domin bincike ya nuna cewa idan ka mallaki irin sirrukan tsafi na, ba za ka taɓa haihuwa ba a duniya. Ni ku sai na ɗaukar mata wannan alkawari kuma na tabbatar da shi. Da jin haka sai na rungume mahaifina muka fashe da kuka har zuwa lokaci mai tsawo. Tun daga ranar da Dumbazi ya kashe mahaifina ba mu sake haɗuwa da shi ba kawo yanzu. Amma a kullum a cikin farautar nema na yake, har ya gaji da neman ya bar ƙasanmu ya tafi can wata nahiyar inda ya riƙa amfani da ƙarfin sihirinsa yana yaƙar sarakuna, yana mallake dukiyarsu da mulkinsu. A haka ne ya mallaki ƙasashe da yawa, duk suka zama a ƙarƙashin ƙasa guda mai suna Kallus. Daidai da rana ɗaya sarki Dumbazo bai taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba a cikin mulkinsa, saboda kawai rashin samun dama halaka ne. A kullum a cikin aiko aljanu da sadaukan bil'adama yake domin su zo su halaka ni, amma abu ya gagara. Ya kai Hebru, ka sani cewa duk sa'ad da kaga kana samu wajen kare rayuwata a sa'ad da aka kawo farmaki, ba takobinka ce take baka sa'ar ba, face kambun tsafin da ke jikin hannunka na hagu. Wannan shine asalin yadda gaba ta kulli tsakanina da sarki Dumbazu. Ina mai tabbatar muku da cewa babu yadda za a yi ku je har birnin Kallus ku ci Dumbazu da yaƙi har ku iya ceto rayuwar 'yata daga gare shi, face na yi abu guda. Wannan abu kuwa ba komai ba ne sai dai na cire kambun tsafi na na baka kai Hebru ka sa a hannunka na biyu, sannan ka je ka tare Dumbazu. Tabbas za ka samu nasara a kansa. Sai dai kuma ni da ku shi kenan mun yi ban kwana, ba za ku dawo ku same ni a raye ba, domin ƙa'idar wannan kambu shi ne duk wanda ya ɗaura shi a hannunsa to duk ranar da ya cire shi ba zai ƙara kwana 3 ba a duniyan nan. Lokacin da sarki Hubur ya zo na azancensa, sai hankalinmu ya dugunzuma, ni da Maharas muka yi shiru muna tunani, kuma muka rasa abin da za mu ci da shi. Daga can sai na dube shi na ce, ya shugabana, yanzu ina amfanin baɗi bare? Ai bai kamata ka salwantar da rayuwarka ba saboda ta 'yarka.